Ku kun.
Magaji! Magaji! Kai! Gaskiya ne ɗan wahala. Uban waye baka dama ka buɗe mu wancan? Uban waye baka dama ka buɗe mu ji ne?
Wai kai me yasa baka
Me yasa ka dama ka buɗe mu wancan Eh, kullum sai kana sa baka dama ka buɗe mu ne?
cikin hayaniya a cikin gidan nan ne? wani ya dinga shigo mana gida baka dama ka buɗe mu wani ya
Eh, ɗauko agwala kuma ta samu damar shigo da saurayinta.
Eh, a kawo mana gida
sannan kai ne mai buɗe agola same ta kuma ta samu damar shigo da saurayinta. Sannan kai ne mai same ta.
Me laifina a matsayina na mai gadi? Wanda ya zo ba buɗe man zan iya shiga ciki ba, na san me yake faruwa.
Dalla dakata, rashin kunya za ka yi mun? Rashin kunya za ka yi mun?
To na Yau ne na farko.
Rashin kunya za ka yi mun? Kai na farko, kai na ƙarshe. Rashin kunya za ka yi mun?
Buɗe mu wani Shigo mana yau ne na farko.
Za ka yi mun? Na rantse da Allah sai na ci ma mu sai na ma abin da baka tunani In ban da tsami ba abin da kake ko wanka ba ka yi.
Mu wani ya shigo yau ne na
Sai na ma abin da ganin kayan ka balanta naka canza kaya. Kullum ba abin da kake ko wanka ba ka yi. Ban taɓa ganin kayan Ba abin da kake ko wanka ba.
Ko tuma ki ballo jakuna.
Yawwa kuwa. Ni kuwa Malam Faruk akwai tambayar da nake so. Ni kuwa Malam Faruk tambayar da nake so ne. Wani wace ce budurwarka?
Allah ya sa na
Naga kamar baka soyayya.
Budurwa kuma Huzaifa? To in banda abunka a yanda nake ɗin nan, kai kana ganin wace mace zan je in ce ina so ta yadda ta amince ta so?
Malam Faruk kamar yana kalli yadda kake.
To in banda abunka Kai kana ganin
Ai akan yadda kake raina kanka. Wata tana nan son ka Malam kalli yadda kake.
A'a Huzaifa.
Ai akan yadda kake raina kanka.
Ni dai kai kana ganin Idan na samu dan abun da na samu a'a lokacin auren yayi sai in
Kalli yadda kake. Ai akan yadda kake raina kanka.
Sai in je in samu lokacin iri na daidai misali sai in aura. Kuta zan tafi ƙauye.
To ai shikenan sai ka ta zama kana mai da ta zama kana mai.
iri na samu
Malam Faruku ni bara na shiga ciki, Allah ya sa yaran nan sun gama da kanka ba. Dan yunwa nake ji wallahi. To ai shi da kanka ba. Malam na manta ma ban gaya ma ba. Insha Allah muna sa ran gobe daɗi zai. Malam manta ma ban gaya ma ba.
Dadi kuma wallahi har ka sa gabana ya faɗi.
Insha Allah muna sa ran gobe daɗi Manta ma ban gaya ma ba.
To ai ka san dole ne gabana ya ka sa gabana ya kaga akwai rigima da ake yi a gidan dole ne ta saka dole ne gabana ya faɗi. Sarƙar gwal da kaga akwai rigima da ake yi a kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira ya dawo da ake cewa ni na sace. Ya dawo kaga kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira da ya ɗauka ma ba a kaina ba.
Kai da Allah can. Da Allah ka daina sa damuwa a ranka.
Kaga kuma a kaina.
Babu abin da sa damuwa a damuwa a ranka.
Kaga kuma dama kuma dama ba wani ake jira.
Babu Ka daina sa damuwa damuwa a ranka.
Kaga kuma dama kuma dama ba wani ake ka zai yanke ka zai yanke.
Babu
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji Subhanahu wataala
Da ya nuna mana wannan rana mai albarka
Subhanahu wataala wadda nake farin ciki
wadda da haka ina fatan kuma za ku kasance cikin farin ciki Fatan kuma za ku wannan da kuke ganin ta
kamar yadda nake. kamar yadda nake. Sunanta Hajiya Sadiya.
Wannan da kuke
kuma ita ce matata ta uku a wannan gida. Kuma ita ce amaryata.
Tare da yatta
Kuma ita ce
Lubna. Tare da yatta
ƙwaya ɗaya da Allah ya bata.
Ƙwaya ɗaya da Allah ya bata.
Don haka ina son ku sani daga yau, ina son ku sani Don haka ina son wasu nauye-nauye ina son ku sani
ita wannan ya. Ita wannan ita wannan dawo kaina, sun dawo kaina mahaifi.
Don haka ina son
sun dawo kaina.
Wawai.
Ita sun dawo kaina.
Ita wannan ɗin?
Sun dawo kaina.
Ƙwarai da gaske.
Sun dawo kaina.
Don haka ko kuma abin da nake so da don a matsayin ku na da nake so da ku a wannan gida.
Sun dawo kaina. Sun dawo kaina.
Ina son ku zauna lafiya. Da nake so da daga kanku.
Haɗa kai
Ina son ku zauna lafiya.
Ina son ku Idan kuka haɗa kai kuka zauna lafiya,
Ina son ku ku haɗa kai, Ina son ku zauna lafiya.
to gida sai ya zauna lafiya, Gida sai ya zauna ina son to su ma haka to
Su ma haka ku koyi da haka da ku kuma abin da nake so da ku, ku haɗa kai so da zauna lafiya. Ƴar uwarku ce daga yau, kada in ji kada in gani. Kuna ji na da kyau? Yawwa, da haka Hajiya, me zaki ce?
To, dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wani sharrin sheɗan da zai shiga cikin gidan nan Allah ya kauda shi.
Alhamdulillah. Amin. Hajiya Khadija,
Me zaki ce?
Ni ba abin da zan ce, sun riga sun gama faɗa, amma abu ɗaya nake so ki sani. Akwai wasu sauran 'ya'yan suna nan sun dawo daga bodin, za ki gansu.
Ƙwarai kuwa, gaya mata gaskiya ta san da wannan.
To wannan gaskiya ne, abin da na manta kenan ban faɗa miki ba, Hajiya Sadiya. Ina da wasu sauran 'ya'ya da suna bodin wanda sun dawo ba su daɗe da dawowa daga hutu ba. Na san insha Allah za ki gansu. Yi wa Annabi salati ko?
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ina lovely son. Cika mana da addu'a.
Eh? To, ai wanda ba mu yi. To.
Ke ba na son rashin kunya. Ba yayanki ba ne?
Dadi gani ne mun fi shi zuwa Islamiyya.
Islamiyya. To Islamiyya shi baya zuwa Islamiyya, kaga kai cika mana da addu'a.
Rabbana wal akira hasanatan fid dunya akira.
Me gadi? Me gadi? Me gadi?
Ah,
Allah ya taimake ki.
Malam Faruk, mutumin kirki. Ina sane da duk irin abubuwan da ake maka a gidan nan. Ka ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da kai. Saboda ka san cewa duk wanda ka gani a cikin inuwa ta ranar biyu.
Na gode to Hajjaju, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode Malam Faruk. Yanzu ka san me yasa na ce ka zo ina son ganin ka? Ina so dama in tambaye ka ne akan in ji yanda kuka yi da wa'incan marasa tarbiyya. An ce min wai ta zo ta gaya maka cewa duk wanda ya zo zance gidan nan, wai kada ka sake ka buɗe masa ƙofa.
Eh wallahi Hajjaju, haka ta faɗa. Kuma wallahi ni abin da ma zai baki mamaki shi, saboda tsabar firgita ni da mutanen nan suke na gidan nan, wallahi duk ran da na gansu sun zo gurina, gabana banda faɗuwa ba abin da yake.
Yanzu abin da nake so, duk wanda ya zo gidan nan ka buɗe masa ƙofa, umarni na ne. In har Allah ya sa ta zo za ta yi maka magana, ka sa a yi min magana ina sama. Kuma abin da nake so da kai, ina maka albishir. Yanzu a cikin gidan nan abincinka har da nama.
Godiya nake.
Allah ya maka albarka, tashi ka.
Godiya nake.
Me gadi! Wai kai baka jin magana ne? Baka san maganar da na maka ba? Ban ji ka ƙara buɗewa kowane garan ya shigo mana cikin gida ba?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na san ne miki laifi. Kuma lokacin da abin ya faru ba ni ne a bakin gate ɗin ba.
To idan ba kai ne a bakin gate ba, uban waye a bakin gate? Waye mai gadin gidan?
Ni ce nan. Ni ce nan na ce ya buɗe maka. Ko kina da abin da zaki ce ne? Na san kin tanadi hukunci mai tsauri, saboda idan ya ƙara karya miki dokarki. Saboda haka duk hukuncin da zaki masa ba shi zaki yi ba, ni ya kamata kiwa. Na san je kin san a dake ba zan daku ba, a cinye ba zan cinye ba. Saboda haka nan gani nan bari. Takalmin kaza. Ka ga mai gadi, zo kai tafiyarka, ka je kai kwanciyarka, ka shiga ɗaki. Allah gatanka. Ni matar Alhaji gatanka ce. Ke kuma sai ki zauna a rashin tarbiyyar ki. Kuma yarinya ta yi min rashin kunya jikinta ya tsami. In daddaka ki a gurin nan. Mara kunya fitsararriya.
Daddy!
Wai me yasa kuke so Lallai sai kun zo inda nake bayan kun tabbata kun sani cewar zamana da ku a cikin gidan nan matsala ne, tunda mahaifinku baya so yana gani na tare da ku. Ya kamata a ce ku dinga yin nesa da ni saboda ni ma in samu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Wa ya gaya maka haka ne? To ba haka ba ne idan ma haka ka ɗauka, saboda mu da ku babu bambanci. Kar ka ɗauka cewa wai mai talaka da mai kuɗi akwai bambanci. Babu, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah. Saboda haka kar ka sa komai a zuciyarka. Kawai dai ka san ɗan adam da ya ji ya fara samun kuɗi ko wani muƙami zai ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa. To mu ba haka muke ba, da mu da kai duk ɗaya ne.
Kuma ma abin da nake so in faɗa maka, Umman Sulubuna ta ce idan abbanmu ya dawo, za ta same shi ta wanke ka a wurinsa. Duk masu maka kallon wannan abun za su daina.
Dan Allah da gaske?
Da gaske mana, na taɓa faɗa maka abin da ba haka ba.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
To amin amin.
Amin amin.
To, kaga mu lokacin tafiyan mu Islamiyya yayi, bari mu je mu shirya kan mu tafi ko? Mu tafi Lubuna.
To shikenan, babu damuwa. A da lafiya.
Banda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take rabon Allah dare da rabo. Ni Faruku Fatu ke zan ɗauka. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. Neman halak daga Allah ne, ‘ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Bawan Allah barka dai. Na ce baka ji ba dan Allah. Ba da mu gaisa. Bawan Allah tunda nake zuwa gidan nan ba mu taɓa gaisa ba, ya sunan malamin?
Ikon Allah. Suna na Faruk.
Masha Allah, kaga kana suna mai daraja. Domin ni kaina sunan mahaifina kenan.
Masha Allah.
A na ce Malam Faruk, wannan aikin da kake kai ba kai karatu ba ne?
Allah ya taimake ka, na yi karatu amma sakamakon iyayena ba su da ƙarfi, iya sakandare na tsaya, ban ci gaba da karatu.
To amma yanzu kamar in na ce zan ɗauki nauyinka ka ci gaba da karatu, hakan ba zai zama maka matsala ba, za ka iya kuma ba tare da ka bar wannan aikin da kake yi ba?
Allah ya taimake ka, waye ci gaba zai zo mana ya ce baya so? Ai ni in kai mun har ka gama min komai.
Gaskiya ne, babu damuwa. Yanzu abin da za a yi, ina ka bani account number ɗinka sai na ma transfer ɗin
To amma Allah ya taimake ka, sai dai ni gaskiya ba ni da akawun, akasari ma ni ban san ya ake buɗe akawun ɗin nan ba wallahi.
Babu damuwa. Duk wannan ma za mu zo kan shi insha Allah. Abin da za a yi zan ba Lubna sako.
Na gode, Allah saka da alheri. A fito lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Me haka? Tashi za ka yi mu shiga ciki. Saboda yau ba a nan za mu yi fira ba. A sama za mu yi.
Ciki kuma? A'a Lubna. Ai ina ganin ma it's okay. Saboda ni bana son abin magana gaskiya. Kar ya zo kuma ya jawo wani cece kuce.
Kaf faɗin gidan nan babu inda ƙafar ka ba ta isa ta taka ba. Saboda ka fi mun kowane na cikin gidan nan muhimmanci a rayuwata. Don haka ka tashi kawai mu shiga daga ciki.
Allah ko? To babu yanda zan ce.
A sama yau za mu yi soyayya. Alaikum salam.
Baby, wai haka dama gidanku yake da girma irin wannan?
Eh mana baby.
Gaskiya ya girma kuma ya yi kyau sosai.
Allah ko my love.
Wallahi kin san wani abu? An yi fa abin nan akan daidai. Kin gani ma gidan da nake ginawa babba ne kuma ke kaɗai zan saki a ciki, duk da kuma gashi na san ki da tsoro, ya za a yi kenan?
Gaskiya baby ba ka ringa yin nisa da ni ba. Saboda ka san ina jin tsoro, ba zan iya zama a gidan ni kaɗai ba.
To ba sai ne muke aiki ba?
A Najib, yau kai ne a gidan? Ina gajiya. Ya mutan gidan? Shi sa na ga tun safe ta tashi tana ta shiryawa, ashe kai ne za ka zo. To da Allah in ka je a gaida mutan gida, a ce ina gaishe su.
Insha Allah za su je. Na gode. Baby, wai da ma haka Umma ta faɗa da ni haka ita ma Allah Allah take a yi bikin nan?
To ai duk uwa ta gari burinta shine ta ga ta kai 'ya'yanta gidan miji.
Gaskiya ne.
Baby, wai ɗazu na ji kana magana mai aiki ko?
Eh mana, to zan baki ki sha wahala ne yanda nake ji da ke ɗin nan. Ai yar aiki zan samu miki ta dinga taimaka miki.
Amma dai tsohuwa.
Me yasa?
To ai ka san abu mai tsada, killace shi ake sannan a ɓoye sa.
Allah ko? Kai, Lebna. Wallahi baki da dama. Baki da dama.